Allah ya ce waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar ransu suna tsarkake, suna tsabtace, ba kafirci, ba shirka, ba munafurci. Ya ƙuluna, mala'ikun da su ce musu abun karɓar raifa, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, udkhulul janna, ku shiga aljanna, ma'ana makomarku aljanna. Kaga a wajen karɓar rai ko? To gashi a wajen rakiya, gashi a wajen shiga aljanna. Suna ma cikin aljannan ba, suna zaune a cikin aljannan, suna zaune a cikin aljannan. Mala'iku sukan shigo su dan duba su a cikin gidan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum.
Yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar.
To bayan an shigar da su aljannan kuma ana ci gaba da rayuwa a gidan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su yi ta shigo musu ta ƙofofin gidan aljanna. Kowace ƙofa mala'iku za su shigo, sai su ce musu salamun alaikum. Mala ai kana so ka ji dai sallaman mala'iku kai ma. Bima sabartum, saboda haƙuri da kuka yi a duniya. Fa ni'ima uqbad dar, madalla da kyakkyawan gida na ƙarshe. Gidanka na ƙarshe, na ƙarshe a ce aljanna ne. Allah ce madalla da wannan gidan. To ka gashi nan anan za a shiga aljanna, ana ce musu salamun alaikum. Za a ɗauki ransu, ana ce musu salamun alaikum. Suna cikin aljanna, ana ce musu salamun alaikum. La yasma'una fiha lagawan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Amin. Amin. Can ma ina jin suratul Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un.
Allahu akbar.
Nuzulan min ghafurir rahim.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu kuma suka yi tsayuwan daka akan haka, ba su canza ba, ba su haɗa Allah da wani Allah ba. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sassauko lokacin karɓar ransu. Allah ta kafu wala tahzanu, da su ce musu kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Daga lokacin da mala'iku suka bayyana ma wadda da su ɗauki ransa in mumini ne, abinda da su fara ce mishi, wani ka kwantar da hankalinka, wani karkara zana, wani karkara zana, karkara zana, kar kuma ka yi bakin cikin abin da za ka bari, ‘ya'yanka, gidanka, duk abin da za ka bari, kar ka yi bakin ciki. Allah ta kafu wala ta hazanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Albishir, ku yi farin ciki da aljanna wadda aka alkawarta muku, aka tanadar muku. Kwantar da hankalinka, muna maka albishir da akwai aljanna a gabanka. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, mu masoyanku ne duniya da lahira, ba abu da zai ɓaci, kwantar da hankalinka. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku ke so yana nan a cikin gidan aljanna. Walakum fiha ma tad'una, duk abin da kuka yi da'awarsa za a kawo muku a gidan aljanna. Allah sai ce nuzulan min gafurir rahim, liyafa daga mai gafara mai jin kai. Walimar Allah ai walima ce. Allah ce to liyafa daga Allah, akwai abin da za a rasa?
Wallahi malam, abin da ke kan mu imani da aiki mai kyau. Kuma wallahi kar ka ɗauka wannan abin wai yana da nisan lokaci. Wallahi kar ka ɗauka yana da lokaci. Karka ruɗu da shekaru. Karka ruɗu, ka tsaya ka yi imani, ka kyautata imaninka, ka kyautata aƙidarka, ka kyautata manhaji da kake tafiya a kai, ka kyautata ayyukanka. To kaga lokacin da za a karɓi rai, ga yadda mala'ikun suke rarrashin masu imani. Ana isar da amincin Allah gare su. An tada su, an musu hisabi, mala'iku sun musu rakiya. An kawo su ƙofar aljanna, mala'iku suna musu jinjina. An shiga aljanna, ana cikin rahamar Allah. Allah ya ce, wasiƙan ladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kiyaye dokokin ubangijinsu, ya zuwa ga aljanna jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zakkewa aljanna, wa futihat abwabuha, an riga an buɗe ƙofofin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, masu gadinta ita aljannar sai su ce, salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, tibtum, kun ji daɗi, aiki ya yi kyau, hankali ya kwanta, fadkhuluha khalidin, ku shiga aljanna kuna madawwama. Wa qalu, sai 'yan aljanna su ce, alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa. Dama ba ya yi alkawari ba? Za su ce to Allah ya cika alkawari, Allah ya cika mana alkawari. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya cika mana wannan alkawari. Dama alkawari yayi. In ka yi imani, ka yi aiki mai kyau, Allah ya yi alkawarin aljanna, kuma la yuklifullahu al-mi'at, Allah kuma bai sabawa. To yau gashi 'yan aljanna sun tabbatar Allah ya cika musu alkawari. A suratul A'raf har ma suna gaya ma 'yan wuta, mu dai alkawarin da Allah ya mana mun same shi tabbas gashi a ƙasa, kuma kun samu naku? Jama'a mun fahimta?
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
'Yan aljanna za su kirayi 'yan wuta su ce musu, mu dai abin da Allah ya mana alkawari mun same shi tabbas ga alkawarin a hannunmu. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa? Haka ne? Kuma abin da Allah ya muku alkawari kun samu da gaske? Kalubala in wuta ce ma mun samu namu. To ga yau ga 'yan aljanna a cikin aljanna, wa kalu suna cewa alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alkawarinsa, wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha, ya gadar mana da bayan ƙasa, ya gadar mana da gidan aljanna, natabawwa'u min aljannati haythu nasha, za mu yi walwala a aljanna yadda muke so.